Kada ka manta da na subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora na kokowa da zafin su. Kada a barka a baya.
Assalamu alaikum jama'a masu sauraronmu na cikin ƙasa da na ƙasashen waje, barkanmu da wannan safiya ta Juma'a wadda ta zo daidai inda za mu ba da wata sanarwa ta wata sabuwar kokowa wadda aka aza tun cikin watan Disambar ranar 24 ga wata. An ka fara wannan kokowa, an ka fara ta da mutum 40 daidai, wadda aka fara ƙarƙashin Alhaji Ila lamba 10 farjidan na kokowa na ƙasa can Kwadibar ga matasa waɗanda yake so su ga shiga sun ci gaba dalilin waɗanda ba su samu tahiya wurin kokowar takobi ba a nan cikin Nijar. Dalilin haka Alhaji Ila lamba 10 ya yi tunanin cewa babu shakka zai samu su kofi saboda shahe musu hawaye na rashin tahiya wannan babbar kokowa da an ka kare a cikin wannan sati a nan cikin birnin, a nan cikin ƙasar Nijar. Dalilin haka Alhaji Ila lamba 10 yake a gaya ma dukkan matasa na cikin garin Cote d'Ivoire waɗanda ke son kokowa, waɗanda ke son masu kokowa, to akwai gagarumar kokowa a can cikin birnin Cote d'Ivoire, kuma inda za a yanta bar makwatai can ne za a shirin wannan gagarumar kokowa. In Allah ya kai mana rai, ran Lahadi za ta zo ƙarshe, kuma yanzu mutum 5 suka rage cikin wannan kokowa da aka haɗa ta mutum 40 daidai. Ita wannan kokowa wadda aka haɗa a can birnin Cote d'Ivoire ƙarƙashin Alhaji Ila lamba 10 na hayya lamba 10, babu shakka wannan kokowa za a yi ta a can Ajame Barmakwatai Ekwal Jekwam. Ekwal Jekwam can ne za a shirya haɗuwa a tace ta a rairayi a cikin mutum 5 da suka rage, a ga wane ne zai samu wannan kofi wanda aka sa ƙarƙashin Alhaji Ila lamba 10. Kuma firi na shiga ya ce babu shakka an yi shi dala 100-100 ne aka yi shi a can birnin Cote d'Ivoire wanda aka haɗa ƙarƙashin waɗannan matasa wanda Alhaji Ila ya haɗa a can birnin Cote d'Ivoire. Dalilin haka Alhaji Ila ya ce a gaya muku dukkan wanda ya halarci wannan ƙarshe na wannan kokowa shina da kuɗi muraran jika 150, wanda ya je na biyu shi adda jika 100, wanda ya je na uku shi adda jika 50, wanda ya je gida na huɗu shi adda jika 20. Kenan daga cikin waɗanda za su halarto wannan akwai wani wanda an masoyin matasa kamar haka ana ce mishi ɗan roro. Wannan shi ma zai sa ƙoƙari ne cikin abin da ya iya saboda yana son shiga matasa sun ci gaba masoya kokowa a can cikin birnin Cote d'Ivoire. Dalilin haka Alhaji Ila lamba 10 ya ce a gaya ma dukkan wanda zai halarta a tahi tare da ladabi da biyayya, kamar yadda aka jera mana su aka ce daga cikin waɗanda suka rage cikin mutum 5, cikinsu akwai ga su kamar haka. Na farko akwai Rabi'u Ada wanda yake ɗan kokowa ne na jihar Tawa, bai samu halartar kokowa ba ta bana. Sa'an nan akwai Abdu Yakuba, sa'an nan akwai Abdulhadi Amadu, akwai Umaru Isuhu Dogon Tawa, sa'an nan akwai Hayya Ibrahim. To ga su guda 5 su suka rage, kuma za a ƙare kokowa Lewit ranar Lahadi ake kawo ta ga wanda Allah ya gwada ma. Daga na kuma mai da la'ilu kukubce buza nika tura muku wannan sanarwa daga hannun Alhaji Ila na Hayya lamba 10 da a can birnin Cote d'Ivoire, kuma nan karce na Treichville shi ke gayyata ku da fifi a cikin wannan sati in Allah ya gwada mana. Salamu alaikum.